Titin Sarkin Yaƙi a wannan Sabon Gari. Mun zo tare da jimami. To da kamar yadda kuka ji shugabanni sun yi magana, jiya muka samu labarin ruftawar wani gida, wanda wannan gida yana bayan magudanar ruwa ta kogin Jakara, wanda sakamakon wannan ruftawa an samu wato rashin wasu mutane guda uku, biyu kuma suna asibiti. Aka ana ta duba domin a sami wata yarinya wacce take ita ma 'yar gidan, ita ba gama gawarta ba, ba sani ba ko wannan ruwa ya tafi da ita. So da haka kamar yadda aka yi bayani dai, gwamnati ta yi ta ƙoƙari daga cewa dukkan hukumomin da abin ya shafa tare da jami'an tsaro da kuma dukkan masu ruwa a tsaki sun zo wannan gurin domin tabbatar da ceton rayukan al'umma wanda kuma suke a cikin ƙasa, a tabbatar da cewa an fito da su. Muna gode wa dukkan jami'ai na tsaro, amma da hukumar kashe gobara da kuma hukumar kawo agaji na gaggawa da ita kanta hukumar tsare-tsare da jami'an tsaro 'yan sanda, SS da na NEMA. An yi matuƙar ƙoƙari kuma muna addu'a Allah ya ji ƙan waɗanda suka mutu.
Amin.
Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Ina so na yi amfani da wannan dama mu jajanta al'ummar jihar Kano. Domin ba a nan ne kaɗai aka samu ambaliyar ruwa wadda ta ci gidaje ba, wurare daban-daban an samu yanayi irin wannan. Wasu sun rasa dukiyoyi, wasu sun rasa rayuka. Amma gwamnati tana nan insha Allah tana shiri, kuma yadda muka directing cewa mun ba da umarni cewa ma'aikatar agaji da tallafi ga al'umma ta tabbatar da cewa an kawo mana sunayensu, mu kuma za mu zauna mu ga yanda insha Allah za mu taimaka na farfaɗo da gidajen nasu da kuma tallafa musu yadda za su sami waraka wannan abu. Allah ya ji ƙan wanda suka rasu.
Amin.
Allah ya ba da lafiya ga waɗanda su kuma suke kwance a asibiti.
Amin ya Rabbi.
Let me seize this opportunity on behalf of the government and the good people of Kano State to most humbly condole the families of those that lost their lives and those that are on sick beds in our hospitals. Just as we were reliably informed yesterday, we got this information that there was a building collapse along this road, Sarkin Yaki Road. And immediately we gave directive to all the security agencies as well as the Minister of Humanitarian Affairs and those other agencies responsible for emergency assistance to move to the site. They were here yesterday along with the necessary equipment to search for bodies. And fortunately, they were able to rescue two, the husband and his wife.
Unfortunately, they got the bodies of three other family members. We also lost one of the children again that the agencies are still searching for her body. We don't know whether it's in the debris here or has been washed away by the flood. Whatever the case may be, the security agencies and these bodies are trying as much as possible to ensure that the body of the girl is recovered for burial. Let me equally seize this opportunity to assure the members of the bereaved families the government of Kano State is going to do whatever it takes to take care of them, especially that those that have survived, they have been taken to the hospital, and by the grace of Allah, will take all the responsibilities, take care of them till they recover fully. For those that died, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant them peace of mind in Jannatul Firdaus. Government is also going to assist all other members of the family. And let me also seize the opportunity to condole other Kano State indigenes who were victims of this year's flooding. We have gotten information in so many local governments, so many places, that due to the flooding, so many people have lost their lives as well as their properties. By the grace of Allah, we're going to do everything possible to assist them. Thank you very much.
Saka da.